Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum Warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa sashen Arewa Technology TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sirrika guda uku wanda suka kasance duk wani wanda ya upgrading WhatsApp ɗinsa na kwanan da aka yi, ya zamanto ya kalli wannan bidiyo da yin san wa'annan sirrika guda uku a cikin WhatsApp. Domin sirrika ne masu matuƙar muhimmanci da ya kamata ku san su duk wani mai amfani da WhatsApp, dan an zamanto an yi upgrading ne, an sabunta su. Saboda haka ya kamata ku kalla daga farko har ƙarshe don ku san yadda za a yi kuma ku zamanto kuna amfana da wannan upgrading da aka yi. Upgrading na farko da aka yi shine wanda za mu nuna muku shi, wanda aka yi shi ta hanyar yin forwarding. Duk wanda yake WhatsApp ya san in dai zai yi forwarding, baya forwarding din message a sama da guda biyar, misali kamar a gun da za ka je kai forwarding din message. But a yau za mu gwada muku yadda za ka yi forwarding sama da mutum 200 ko mutum 200 har da 50 a in za ka yi forwarding din message. Kai tsaye in za ka yi forwarding din message sama da mutum 200 a wajen wannan, especially yan media, in ka misali shiga, za ka shiga GB setting ɗin nan kamar da kuke gani, ko da yadin biyo da ku ta GB setting ɗin nan, gashi nan za ku gan shi GB settings, za ku shige shi. To kai tsaye za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Yayin da GB setting ya buɗe maka, za ka shiga cikin universal ɗin nan da kake gani, gashi na universal za ka shiga. Kana shiga cikin universal, za ka shiga cikin setting, gashi nan cikin setting. Kana shigowa cikin setting, za ka jawo kar kamar yadda kake gani. Ka gani, gashi nan mun jawo kar. To za ka ga gashi nan increase forward limit, gashi nan za ka gan shi. Kana tayi za ka taɓa yar wannan kifiyar da kake gani ta kan increase forward limit ɗin da kake gani. In ka taɓa shi kenan, a message ɗinka za ka iya forwarding ɗin sama da mutum 200. Misali in za ka ɗau abu, misali ka kaɗa wa mutane lokaci ɗaya, ka tuttura shi mutane, to kaga za ka samu sauƙi wajen ka yi biyar ka dawo, ka yi biyar ka dawo, ka yi biyar. Kaga abin zai zamanto kamar da wahala, amma ta hakan za ka samu ka tura mutum wajen sama da 200 a lokaci guda. Especially misali in zan ɗauki wannan misali, kun ga gashi nan, in na ɗauki shi zan yi forwarding ɗinsa sama da mutane. Kaga gashi nan ina yi, kaga gashi nan a lokaci ɗaya na kan ga gashi nan a haka yanzu na tura mutane sama da 10 na yi wannan. To in dai ka yi ta dandana, ka yi ta danna har sai ka taɓa mutum sama da 200, kana wannan har 250 in kuka kula. Dan shaura a sirri na biyu shine za ka iya yin status. Misali kamar a status ɗinmu da muke dududu, za ku ga in bidiyo ne baya wuce minti a sakan 30, sakan 45. But wannan dama ce da za ka samu kai status ɗinka har ya wuce minti 5 shine. Saboda kai tsaye ita ma ba mu je mu domin mu nuna muku dan ba mu so mu bata muku lokaci. To kai tsaye shi ma kamar da kuke gani, zaka ga wannan GB setting ne da muka faɗa muku. Gashi nan GB setting. In ka shiga GB setting ɗinka, kai tsaye zaka taho kan home screen ɗin nan, gashi nan home screen. In ka shigo cikin home screen, zaka ga gun da aka rubuta status, gashi nan status. Kana taɓa status, zaka ga zaɓi ne kala kala. Zaka jawo sama, zaka jawo karkai, I mean gashi nan zaka ga 5 minute status, gashi nan allow your top of 5 minute video instead of 3 seconds. Gashi nan abin da suke nufi, zaka mai da status ɗinka ya zama 5 minutes a maimakon a da kana yin 30 seconds. Shine abin da suke nufi. Zaka taɓa wannan, zaka yi clicking wannan kifiyar da muka yi irin na wancan kai tsaye. To zaka koma gurin status ɗinka domin ka jarraba ka gani. To ku gwada ku gani, kuma na tabbata za ku ga abin da na faɗa muku. To kai tsaye yanzu sai sirri na gaba shine na group. Duk wanda ya san ya buɗe group a WhatsApp ko kuma yana ƙoƙarin buɗe group a WhatsApp, ya kamata ya san wannan sirri wanda aka upgrading. Shi dama ce ta duk wanda ya zamanto yana amfani da group zai yi amfani da ita, ko yana yin group. Saboda haka ita wannan dama za ku ganta gashi na yayin da ka shigo cikin group ɗinka, misali ka shigo description na group ɗinka, ko in ce ka shigo group information ɗinka, za ka yi group setting ɗin nan ne kuma yadda kake gani. Za ka ga ƙarin wani gurbi a nan. Za ku ga da guda uku ne, daga edit information sai send message sai edit group admin ɗin nan. Yanzu gashi nan an samu ƙarin wani forward many times nan da kuke gani. To shine wannan gurbi ne da wanda yake nuna mutum ba zai iya yin forwarding din wani abu zuwa wani abu daga wannan group din zuwa wannan group din. Za ta yi ka kirkiri group ɗinka dan ka gabatar da wani abu ne akan wani information guda ɗaya. To mutane kuma za su dinga sassako maka wasu abubuwa wanda bai danganci group ɗinka ba. To wannan dama ce wadda za ka hana wani information ɗin cikin group ɗin zuwa cikin group ɗinka, wanda wannan dama suna nan a kwanan nan za su yi upgrading ɗinta, dan a yanzu bata zama to done ba. Dan in ka ma shiga don't allow ɗin nan ko allow, kar ku manta da danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa, dan da zarar wani information ya samu a za ku sani, ko akan WhatsApp ko akan inda za ku yi making money online. Kamar yadda muka fara na wani Fiji Verse da mun dan kaɗar da shi, ba za mu dora daga inda muka tsaya. Muna so mu yi wani a Kyakkyawan bincike ne akan sa, duk da ma mun sani ana samun kuɗin sosai ta cikin sa, but da akwai wani bincike wanda ya rage, shi kadai ne ya rage mai, shine wajen yin referral. Da akwai yar matsala ne yasa muka tsayar da shi. Saboda kar manta da danna mana subscribing dan duk samun wani bayani ku same shi cikin.